Ard akan wannan duniyar Allah tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa mai azabtar da mu ba. To kai kana anta tunkir bi madha? Bi wiladatihi. Shi yasa saboda akwai imam a cikin mu, shi yasa yau Allah tabaraka wa ta'ala ba zai rugurguza wannan al'umma ba, saboda akwai alƙawari da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauka, kamar yadda ka karanta a cikin hadisai ingantattu, yake cewa me? Tamla'ul ardu me? Tamla'ul ardu jawran wa zulma. Akwai wani time, lokacin wannan time, tamla'ul ardu maza? Jawran wa zulma. Ƙasa za ta cika da me? Jawr, zalunci, wa zulma, shi ma zalunci, amma suna da bambanci. Wannan shine zalunci wanda aka rubuta shi a cikin papers, takardu ko ina. Me ke govern, me ke mulkin wannan areas ko ina shine me za ka samu ba ƙur'ani ba ne. To wannan shi ma kansa menene? Zalunci ne. Constitutions da muke amfani da shi a gurare daban-daban a nan inda muke musulmai, ba da ƙur'ani yake mana hukunci ba. Yawa kama na kama kama da ƙur'ani za ma hukunci ba. To wannan time ɗin, irin wannan jawr ɗin, imam sai ce thumma yakhruju rajulun min ahli baiti, a wani ruwayan kuma min itrati. Thumma yakhruju rajulun, wani mutum zai bayyana min itrati, cewa min itrati ya bashi mai ma'arifa. Wannan mutumin daga ina yake? Tsatsona zuriya na cikin mai mutane na ne. Wannan da zai zo shine zai cika wannan duniyar da mai adalci. Fayamla'uha qistan wa adla, zai cika ta me? Da adalci. Ciwa Imam ajalallahu ta'ala farjahu sharif. In baka yi imani da haihuwarsa ba dai, still baka yadda ban koma ayan Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa me? Huwa alladhi arsala rasulahu, shine wanda ya kowa manzansa. Sai ce me? Bil huda, da shari'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya kowa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce me? Bil huda wa dinil haqq, da addini na musulunci na gaskiya. Sai ce me? Liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Bai ce ala ad-din ba, da ya ce ala ad-din ma ya isa. Liyuzhirahu, saboda musulunci zai mai overcome, ya mamaye ko ina da ko ina, ya zama na cewa Islam ke mai govern, shi ke rule a ko'ina, shi ke jagoranta komai da komai. Musulunci ke da wannan mai sarautar. Liyuzhirahu ala ad-din madha? Kullihi. Sai ce kullihi, taukid, kowanne irin addini. Mana za ka bi kowanne kwana, kowanne society, kowanne community, kowanne area, a ina a duniya gaba ɗaya. Me zai jagoranci wannan abu shine me? Islam. Tambaya anan, shin هل تؤمن وتعتقد أن هذه الآية صحيحة ومقبولة عندك؟ Shin ka yadda da ita, ka yi imani da wannan aya? To Allah ya faɗi. Shin wannan abin ya bayyana yanzu? Bai bayyana ba. A hannun wa zai bayyana? Wannan huda ɗin ta kewaye ko ina, wannan mulkin hannun waye? Shine Imam Muhammad Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai bayyana wannan. To mu je, ka ƙara cewa kana neman dalilai da hujjoji a cikin tattafanmu na Shi'awa. An Abi Ja'far alaihi salatu wassalam Daga Abi Jafar alaihi salatu wassalam qal, yake cewa yakunu tis'atu a'immatin. Tis'atu madha? A'imma, ƙwaya tara imamai. Imamai ƙwaya nawa? Tara. Yakun, za su kasance ba'da al-Husayn bin Ali, bayan wa? Bayan Imam Hussein. Dan wa? Dan Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam. Daga wa? Abi Ja'far alaihi salatu wassalam. هذه الرواية من الروايات التي جاءت في ماذا؟ في كتب الشيعة. قال تاسعهم قائمهم. Wannan na tara shine qa'imuhum, shine wanda zai sai da dukkan al'amura a hannunsa, komai zai saya a hannunsa, komai zai gudana. Wannan mulki da sarauta da zai cika ta, da manzon Allah ya bawa ɗansa jikansa ya cika ta, to shi zai cika wannan kamala ta addinin musulunci gaba ɗaya. Gashi imam yana gaya ma, kuma ka ce ka yi imani da wannan a'imma ɗin da muka yi imani da su, ka ce ka yadda suwa.